Assalamu alaikum. Wato in kana da rai zaka sha kallo. Duba ka ga waliyin ango mai riƙe da sadaki. Masha Allah, ikon Allah. Wallahi in kana da rai da abubuwan mamaki ba sa karewa. Da kuma kuka je a waliyin ango da ango, sai gashi sai aka baku aure. Abin sha'awa. To Allah ya sanya alheri. Ita kuma ɗayar baiwa Allah, Allah ba ta miji na gari. Wato na yadda Kanon Dabo fatan giwa ne, ko da me kaje an fika. Duk abin da kaje da shi Kano an fika. To ga amarya nan za a tafi da ita. Ba yar uwa, ba kanwar uwa, ba dangin uba, ba kowa, folocom za a tafi a shiga mota. Allah sarki, ina kayan ɗaki? Kafa ki je ke ma ƙara ce miki kin zo ba kayan ɗaki, ki fa kiyaye. Wancan haka ta tafi ita ma folocom, daga ɗaurin aure sai goyi. A ƙarshe aka ce baki da kayan ɗaki, duka ni na miki. To yanzu ma gashi nan ke ma kin yi folocom, ba wata dattijuwa. Su Aminu fa suka zo aka ɗaura aure, ko shadda bai saka ba. Irin za mu haɗu da sarakai iyayen wata yarinya. Ko shadda ko wani kaya wanda iyayenki in suka gani za su ce, "Eh, wa'annan bari mu ba su aure." Shi ma fa da jallabiya ya zo kamar ya tashi bacci. Da jallabiya fa ya zo kamar ya tashi bacci. Za a ɗauke ki, ke ga folocom, ki ƙara bin su a wuce da ke, a dinga content da ke ko. Idan aka gama kwana 2 a ƙara wulaƙanta ki, mai ta jin zafi muna cewa, "Allah sarki, ya mace abin tausayi, ya mace abin tausayi," bayan ku ne ba ku bi due process ɗin da ya kamata a yi ba. Wallahi ni ina da wanda na sani aure sake gare shi, duk wanda ya aura sai ya saki, ba abin da ya dame shi. Amma wannan yarinyar da ya aura, ce min ba zai taba iya sakinta ba. Me yasa? Ya ce na kashe kuɗi da zan aure ta, na kashe kuɗi. Ya ce ban taɓa auren da na kashe kuɗi irin nata ba. Sai da ya ce in ɗauki mota a zo a je ɗauko amarya, na ƙi zuwa saboda ni ina tsoron kai ya sake ta. Ya ce min zai sa mun mai, za a mun sabis, za a mun waye. Na dai ƙi. Za a kashe kuɗi da yawa kafin a je ɗauko yarinya na ce a'a. Ashe ba zai sake ta ba saboda azaban wahalan da ya sha. Shi yasa yake ta neman motoci a je a ɗauko ta, saboda yana ganin darajarta. Ku kuma shi kenan da an zo kawai, ko an gaji da ku ne, ko kuma daman kun gallabi gida ne, ko kuma daman wata jarabawa ce ana Allah Allah dai ku tafi da sunan aure a huta. Shikenan da kun zo sai a ɗaura aure, jiwa ke wali je abokan ango ba mai riga arziki in ba wa'innan bayan Allah da suka saka shadda ba. Angon ma da rigar bacci ya zo, yan jallabiya shan iska ta ƙofar gida. Aka ɗaura aure aka tafi da ke. Kwana 2 an miki wulakanci, mu ji kamar mu mutu, zuciyar mu ta mana ba daɗi. Ya mace ce, ya ce ki a matsayin mu na iyaye. To Allah dai ya baku zaman lafiya, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya sa a ce gwara da aka yi. Amma ba ruwanki da rayuwar shi. Ke dai ki zauna ki ci shinkafa da taliyar da ya baki, ki kwanta ki bacci. Duk abin da zai a gari ba abin da ya dame ki da ita. Ki kama kanki, karfa ma kanki asiri in zama ki zaman auren. Amma in kika ci wai a gyara, ba za a gyara tunda ba a birnin tarayyan gyare-gyare kuka haɗu ba. Sai ki kiyaye kuma Allah ya
Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, a yau aka ɗaura auren G Fresh Alamin Kano State Material tare da amaryarsa Maryam Mimi. Muna jihar Gombe ne nan jama'a, nan muna jihar Gombe ne. Nan muna jihar Gombe ne, za mu ɗauki amarya. Okay.
Ɗaukaka ba, ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba, ta zamo amarya ba domin ita ce ba, sai don mijinta na santa, ashe ƙauna ce ta. Baby, yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo eh. Baby, yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka. Baby, kar ka yi mata wayo eh. To kin ji amarya, sai ki buɗe kunnenki, auren soyayya ne.
Masu kallo da sauraron IB Exclusive, yau dai ga mu a birnin Gombe, kuma mun zo ne na musamman yau domin shaida ɗaurin auren abokinmu kuma ɗan uwanmu, kuma za mu iya cewa sanannen celebrity na Northern Nigeria, wato Abubakar Ibrahim da aka fi sani da G Fresh Alamin Kano State Material, amma yanzu zai zama Gombe State Material saboda 'yar Gombe ta ɗauke shi, Maryam Mimi. A halin yanzu muna jiran wasu 'yan mintuna ne kaɗan domin a ɗaura auren, kuma manyan abokan ango ga su nan, su Aminu J Town ne, wanda kusan shine ma Ya ruwa ya tsaki na wannan aure, amma ga ango daga baya, ka leƙa musu shi su gan shi sosai.
To, muna godiya masoya na duka, muna godiya. Mu muna nan akan raya sunnan Annabi da kyau. Muna nan akan raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juyo na fara magana.
Ga Aminu.
A jama'a, barkan ku da wannan lokaci. Wannan kuɗi da kuke gani sadaki ne na auren G-Fresh. Yau 5 ga watan 12 2025. 5 ga watan 12 2025. Yanzu muna cikin jihar Gombe ne, cikin masallacin Juma'a, wanda G-Fresh zai zama ango na Maryam Mimi, wanda kamfanin IB Exclusive suka ɗauki nauyin auren nan tun daga kan sadaki, transportation, hotels da zai ajiye bakinsa, abincin da za a ci da duk abin da ya kamata. Wannan kamfani na IB Exclusive, matsayin G-Fresh na ambassador su, sun ɗauke mai nauyi 100%. Yanzu haka ga mu nan za mu shiga masallaci, za a ɗaura auren G-Fresh tare da Maryam Mimi. Allah ya saka mu wannan kamfani na IB
Wani ƙari shine daga nan an tashi za mu tafi da amaryarmu a je Bauchi a ɗanyi ƙaramin cocktail party, daga nan mu wuce Abuja a yi abin da zai faru.
Insha Allah. Me ka ango ya magana? Sawa ango.
Insha Allah we are heading to Bauchi da tare da ni da amaryata. Yawwa, za mu je a ɗan yi hayya hayya, eh, a ɗan buga soki burutsu saboda a dinga yana sakin layi saboda su ma mutane su samu nishaɗi dan Umaru.